Ko shakka babu hankali na tashi, tunda jami'an tsaro wanda su da mu talakawa suka sa ido na kare su da tsare su, an samu rauni, an samu gazawa akan haka. To amma idan muka tsaya muka kalli me ya kawo gazawa, me ya kawo raunin, tunda jami'an tsaron nan wasu da yawa an kashe su, ko sati 2 baya ba an san kwamishinan police ya rasa ranshi, inspector ya rasa ranshi, akwai lokacin da kanal na soja ya rasa ranshi, ofisoshi sun rasa ransu a ƙoƙarin dai a shawo kan wannan abu. Kuma wannan abu al'amari ne wanda yake ba jihar Katsina kawai ya shafa ba, ya shafi kusan duk jihohin Najeriya da kuma ma makwabtanmu na Nijar, daga nan Mali har a Burkina, duka irin wannan ana fama da irin wannan matsala. An samu sauƙi ba kamar da ba, amma dai ba mu kai inda muke son kaiwa ba, wanda muke fata Allah ya sa wannan matsala ba za mu handing over ga masu wanda za su anshe mu ba. Za a ci dudun abun, za a ci ƙarfin shi. Mun zo da taken farfaɗo da martabar jihar Katsina, musamman a fanni na ilimi wanda aka fi sanin Katsina da shi, sannan da maganar lafiya, da maganar noma wanda shi ne tattalin arzikin jihar Katsina, da maganar kuma zaizayar ƙasa da gyara muhalli, da maganar tsaro. Waɗannan abubuwa su ne muka ce za mu maido da martabar jihar Katsina. Kuma kowa ya ga fannin ilimi, rawar da muka taka, da yaran da suke makaranta yanzu sun ruɓanya wa'anda muka samu, da wa'anda suke cin jarabawa gaba da wucewa gaba da sakandare sun yi ruɓa uku, kashi uku fiye da yadda muke da, da matsayin da magudanan ruwa da matsayin da asibitocinmu suke ciki yanzu. To ba abin da zan yi sai dai in yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama, despite cewa kuɗaɗen da ake samu ba su kai rabin waɗanda aka samu ba kafin mu zo, amma Allah ya ba mu ikon yin abubuwan da muka yi a wa'annan fannoni daban-daban wanda muka yi alkawarin dama maido da martaba da arzikin Katsina a bisa su.